Eh, mun haƙura, domin abin da muke lissafi, akwai wanda ya yi magana a cewa an kai yaran makarantar da 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan waye-waye, yana lissafa 'ya'yan gwamnoni goma sha nawa suke. To su babansu a makarantar laka ma yayi, kuma Allah ya kai shi inda ya je, kuma ya taimaki wanda ya taimaka. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Alhaji Ardo Bauchi Tongo, ƙani ga Honorable Yaya Bauchi marigayi, a kuma makusanci a harkar siyasa. Na zo wannan gidan TV mai albarka ba don komai ba, domin in yi magana ɗan tsokaci kaɗan, ba wai mai yawa ba, kan abubuwan da suke ta faruwa je ka ka dawo na maganan siyasan gidan Honorable Yaya Bauchi. Ita dai siyasa ra'ayi ce, kowa yana da ra'ayi yayi nasa ra'ayin. Da haka mu a matsayinmu, a matsayarmu na family da makusanta, mun jaddada goyonmu ga mai girma Honorable His Excellency Dr. Jamilu Ishaku Gwamna. Wannan a kanta muke, a kanta kuma muka yi matsaya. Sannan abu na biye shine, mu mun ɗauka shi mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADC, Alhaji Dr. Bala Bello, ya zo ne ya jajanta kuma ya tausaya kuma ya yi magana a kan yaransa guda biyu da ya ɗauka zuwa jami'a, zuwa makaranta daga primary, secondary zuwa jami'a. Kuma haka muka ɗauka, ba wai maganan siyasa ya shigo da shi ba, domin mun yi la'akari ko kuma mun duba cewa irin tare da su da Honorable Yaya Bauchi ya sa yi wannan don tausayawa kuma domin Allah. Amma mun ga wasu abubuwa sun shigo ciki na siyasa, na gorantawa, na faɗi a bainar jama'a. To da wannan ne muke gani muke masa godiya, abun da ya yi Allah ya saka da alheri, Allah ya sa masa a mizani. Kuma mu yara dama suna karatu daidai gurgudun abun da za su iya da kuma abun da za mu iya. Haka mu mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. A inda suke karatu a da, za su ci gaba da karatu a wajen. Shi kuma wanda ya ɗauke ɗaukan ɗawainiyan sauran yara, Allah ba shi ikon ɗaukan su. Amma mu dai namun mun gode, Allah saka da alheri. Bayan ga wannan kuma ina kira ga dukkanin magoya Honorable Yaya Bauchi da mu haɗu mu yi abu guda ɗaya inda hali. Ita siyasa ra'ayi ce, babu dole. Wanda duka ya ga za mu tafi tare ya zo mu yi tafiyar mu tare a matsayar mu ta His Excellency Dr. Jamilu Ishaku Gwamna. Wannan shine ɗan tsokaci kaɗan da zan yi a game da maganan family.
Idan al'umma sun fahimce ka, wato gaba ɗaya familin ku kun jaddada mubaya'ar ga ɗan takarar jam'iyyar APC Dr. Jamilu Isyaku Gwamna Sardaunan Gombe, kamar haka kake nufi kenan?
Eh, haka ne.
A sannan kuma ka yi magana cewa kuna godiya da abin da shi ɗan takarar jam'iyyar ADC ya yi na niyyar ɗaukan karatun yaran nan. Wato ku yanzu kun haƙura da wannan abun, tun da kamar yadda ka faɗa kuna gani kamar an da abun siyasa ne, ku kun haƙura da wannan abun kuma kuna godiya, haka ne kenan?
Eh, mun haƙura, domin abun da muke lissafi, akwai wanda ya yi magana a cewa an kai yaran makarantar da 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan waye-waye, yana lissafa 'ya'yan gwamnoni goma sha nawa suke. To su babansu a makarantar laka ma yayi, kuma Allah ya kai shi inda ya je, kuma ya taimaki wanda ya taimaka. Don haka a makarantar da suke, babansu ma bai yi karatu a makarantar ba, kuma Allah ya ɗaga darajarsa. Haka ba wai yawan karatu ba ne ko kuma karatu a makarantar da 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan waye suke karatu ba, a'a, abun daga Allah ne. Abun da ya tsara maka shine abun da zai faru. Haka maganar da ka faɗa haka ne, mu mun haƙura, amma kuma mun masa godiya, Allah ya saka da alheri.